Bari mu yi addu'a. Ɗaukaka da yabo da girma sun tabbata a gare ka, Maɗaukaki da Mahalicci, domin kasancewarmu ga masu rai da lafiya bai nuna wani cancanta ko cika a cikinmu ba, amma alherinka ne da ba iyaka. Mun dawo mu nuna shaidar godiya zuwa gare ka domin wannan jin kai da aikin alheri da ka yi gare mu. Ubangiji, muna cewa karɓi yabo da girma da ɗaukaka duka cikin sunan Yesu. Muna roƙo inda muka kasa ka yi mana aikin gafara. Muna nan domin mu yi sujada ta musamman, sujada na ɗaukaka sunanka, domin cikin tarihi a lokaci makamanci irin wannan ka yarda ɗanka Isa Almasihu ya shigo cikin duniya, wanda an bayyana shi ta bakin annabawa da malamai da marubuta. Sa'ad da ya zo ga duniya kuma, babban saƙon shine domin ya ceci al'umma daga zunubansu. Mun ɗaukaka sunanka domin muna cikin waɗanda ka yarda mu samu wannan ceto. Ubangiji, karɓi ɗaukaka cikin sunan Yesu. Ga duk iya shiri na sujada da muka gabatar, bari shi zamo karɓaɓɓe a gare ka. Nan muna so mu buɗe cikin littafinka mai tsarki, maganarka mai ɗauke da alkawali na rayuwa yanzu da mai zuwa. Mun roke ka, Ubangiji, da za mu karanto ka yi mana bayani, ka kawo mana fahimi ta ikon Ruhunka mai tsarki. Duk wasu ababe da na iya gaba da kalmarka daga zukatanmu, ko wani gwagwarmaya da yake can cikin zukatanmu wanda na iya tsaya da wannan kalma da maganarka, jawabinka ba za ta iya samun mazanni a zukatanmu ba. Ubangiji, muna roƙo kafin na mu iso lokacin nan haka, ka raba mu ko ka cire mu daga irin wa'innan a cikin sunan Yesu. Wani lokaci wani matsuwa ne na rayuwa da wasu ƙalubale da rayuwa ke ɗauke da shi nan yakan ci mana tuwo a ƙwarya, sai ya ɗauke zarafi da ya zamo naka. Ubangiji, muna roƙo ka kawar da wannan daga rayuwarmu cikin sunan Yesu. Ka yarda ta ikon Ruhunka mai tsarki mu fahimci nufinka. Bayan da muka fahimci abin da ka koya mana, Ubangiji, ka ba mu iko na aikatawa. Ka yarda mu yi rayuwarta zuwa ga ɗaukaka sunanka. A ƙarshe bari sunanka shi sami ɗaukaka. Karbi yabo da girma da ɗaukaka cikin sunan Yesu Kristi muka yi roko. Praise the Lord.